Wurare kuma ina tabbatar maku wannan masarautu dindindin sun zo da zama da gindinsu in Allah ya yarda.
Shi wannan gwamna da duka muƙarrabansa za su ci gaba da aiki a kan wannan tsari, kuma mu a matsayinmu na
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ga 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wato matsayar da ake ciki da saɓanin da aka yi tsakanin wato gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da gwamnati mai jiran gado ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf, wanda mai magana da yawunsa wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tun farko ya magana game da maganganun mutane akan yiwuwar a canja masarautar Kano, canja fasalinta, tsige sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero tare da dawo da Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, wanda aka tsige shi aka naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero a shekarun da suka gabata, wanda hakan ya janyo kace na ce. Mutane sun yi ta musayar yawo akan yiwuwar dawo da Alhaji Sunusi Lamido Sunusi. Hakan ta sa aka zanta da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso akan wannan batu, inda Dr. Rabi'u Musa Kwankwason ya bayyana cewa canja masarautun Kano ɗaya ne daga cikin zaɓi na sabuwar gwamnati wacce take jiran gado, wato gwamnatin Abba Kabir Yusuf, yana da damar ya canja masarautu, ya tsige sarki, ya naɗa wanda ya ga dama.
Cewa kun san da wannan cewar da zarar kun ɗauki wannan mulki za ku dawo da Sarki Sunusi na biyu a tuɓe wannan ɗin. Shin akwai ƙamshin gaskiya cikin wannan maganar?
To, mu dai mun yi kamfen, kuma dama dai mu sanannu ne a Najeriya, musamman a jihar Kano. Abin da muka nuna mutane shine cikin yarda Allah mun dawo, dukkanin ayyuka na alheri wanda aka ɗauko su lokacin muna gwamnati, wannan tafiya shi wannan gwamna da duka muƙarrabansa za su ci gaba da aiki a kan wannan tsari. Kuma mu a matsayinmu na dattawa na tafiya za mu ci gaba da ba su shawarwari inda za su yi abin da yake ya dace. Mun yi ƙoƙari ba mu shigar da maganar sarki za a cire ko za a sa ko za a yi kaza ba. Amma yanzu ka ga dama ta samu, su waɗanda Allah ya ba wannan ragaba, ai su za su zauna mai ɗaki shi sai inda yake masa zuba. Za su je su duba su gani menene ya kamata su yi a halin da suka samu kansu.
Wani haka siyasa aka yi mana kuma.
Ka gani, kaga tunda abin kashi-kashi ne, banda wannan ma zancen canza sarki ya yi ta sarautar yanzu an kasa ta kashi 5.
Haka ne.
An wannan sarakuna.
Bici, Karaye, haka.
To duk wannan da aka yi, kaga dole sai an zo an yi nazari. Shi da ma shugaba irin wannan, ko na ƙasa ko na jiha ko na ƙaramar hukuma, kullum ya zo zai gaji abubuwa masu kyau, zai gaji abubuwa waɗanda suke masu wahalar warwarewa.
Haka ne.
Amma mun tabbata in Allah ya yarda shi wannan gwamna Allah zai ba shi hikima da basira na yanda yake zai zo ya warware wannan matsaloli da aka zo aka shuka a jihar Kano, wanda ake ganin Allah ya yarda za a warware abubuwa yanda yake kowa zai samu nutsuwa a ci gaba da zama lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano.
To yan uwa masu kallo, duk da yake wannan magana ta Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a ciki babu inda aka je ya ce za a tsige Aminu Ado Bayero, sai dai ya yi bayani akan yiwuwar hakan abu ne da ba bakon abu ba. Gwamna yana da damar ya canja wato sarki kamar da wancan gwamnan shi ma ya canja nashi sarki din. Amma duk da haka mutane sun fahimci cewa wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwason yana ishara da yiwuwar a cire Alhaji Aminu a kawo Sunusi Lamido Sunusi. A yau Litinin Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayin da yake gabatar da jawabi a bikin ranar ma'aikata ya bayyana cewa waɗannan masarautu Allah ne ya kafa su, babu wanda zai ture su, in ma ba sa gwamnati suna ta addu'a, babu wanda zai ruguje waɗannan masarautu.
Gwamnatin Kano ta ce babu abin da zai rushe masarautun Kano da ake da su guda biyar. Gwamnatin ƙarƙashin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ta raba masarautun Kano zuwa gida biyar a shekarar 2019 bayan yi wa sarkin Kano na 14 Malam Sunusi Muhammadu Sunusi na biyu murabus. Da yake jawabi wajen bikin ranar ma'aikata ta duniya a nan Kano, Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya ce babu wanda zai iya rushe masarautun. Ya ƙara da cewar an samar da su ne don kusanto da al'umma ga masu mulki.
Wannan masarautu an yi su ne domin daraja waɗannan al'umma da suke zaune a waɗannan wurare, kuma ina tabbatar maku wannan masarautu dindindin sun zo da zama da gindinsu. In Allah ya yarda sai mahadi ka ture, kuma mahadin da zai ture Allah ba zai kawo shi ba. Muna tabbatar muku cewa wannan masarautu naku ne, domin ku aka yi, domin ci gaban ku aka yi. Ko muna tabbatar maku ko ba ma gwamnati muna nan muna addu'a Allah ya zauna da masaunan masarautu.
A baya-bayan nan ne aka jiyo jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf za ta waiwayi batun sake fasalin masarautun na Kano. To abin da ya jira a gani shine shin wane mataki sabuwar gwamnatin za ta ɗauka dangane da waɗannan masarautu. Hafsat Bello Bara, Premier Radio.
Yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Abinda mutane suke fahimta game da maganar Ganduje shine ba zai yi a canja wato ko sarkin Kano, ma'ana Alhaji Aminu Ado Bayero yana nan daren dam a matsayin sarkin Kano, babu mai canja. Haka da yawa suka fahimta. Amma idan kun fahimci maganganunsa, yana magana ne akan waɗancan masarautu guda bakwai, ma'ana waɗancan masarautu da aka raba su, masarautar Bichi, masarautar Gaya, ina ne ina ne, suna nan daram. Ko da ku a ce wannan sarkin baya nan wani ya zo, ba zai ainihin sake ruguza waɗancan masarautu ba. Ni dai a fahimta ta, wannan shine abin da shi mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake nufi. Akwai wata magana da take yawo cewa tsohon sarkin Kano Alhaji Sanusi Lamido Sunusi ya ci alwashin cewa ba zai dawo Kano a matsayin sarki ba har sai an dawo da masarautun Kano ƙwaya bakwai an haɗe su a ƙarƙashin wato ko sarki guda ɗaya. To daga nan za ka gane cewa wannan magana da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Ganduje a yau martani ne ga wato manufar shi Sunusi Lamido Sunusi na cewa ba zai dawo sarki a matsayin Kano a matsayin sarki ba sai an haɗe waɗancan masarautu. To haka kenan a cikin magana sababu inda ya ainihin sha gaban ƙuduri wanda ake ganin cewa sabuwar gwamnati za ta zo da shi na canja sarkin Kano. Mun kamar yadda Kwankwaso bai iya hana Ganduje ya tsige wato Sunusi Lamido Sunusi ya kawo Alhaji Aminu Ado Bayero ba, to shi ma fa Ganduje idan ya sauka aka rantsar da Abba Kabir Yusuf, ba yadda za a iya hana shi tsige ainihin Alhaji Aminu Ado Bayero ya dawo da Sunusi Lamido Sunusi, domin haka tsarin mulki ya tanada. Wannan kuma kaɗan ne daga cikin illar da turawan mulkin mallaka suka yi mana. Sun yi ƙoƙari sun karya daraja da kadarin wato masarautunmu na gargajiya, waɗanda wani ɓarɓishi ne na ainihin wato ko sarautar musulunci ta daular Usman Dan Fodiyo, wanda gabanin zuwan turawan mulkin mallaka waɗannan sarakunan suke da faɗa aji lokacin ba wani gwamna ba wani ciyaman. Amma da suka zo suka karya tsarin masarautun gargajiya, suka karya yancin su, suka sa su a ƙarƙashin tsarin su, musamman an jika masarautu da kuɗi ta yadda za su riƙa biyayya dole, sai ya zama da cewa ba su da wani tasiri na faɗa aji. Har ta kai ta kawo idan sarki zai yi tafiya to ba shi da hurumin ya fita har sai ya rubuta wa shugaban karamar hukumar sa cewa zai fita. Kaga wannan ƙarshen kaskanci ne, ba wai ya rubuta wa gwamna ba, sai ya nemi izinin shugaban karamar hukumar sa. Kaga kenan shugaban karamar hukuma yana sama da sarki. To dole yana ɗaya daga cikin wato ko aibu na demokuraɗiyya ta fuskar al'adar mu da addinin mu, domin wannan masarautar tana da sila da addinin mu, tana da sila da al'adar mu. Ta fuskar addini barbashi ne na masarautar Dan Fodiyo wacce daula ce ta musulunci. Ta fuskar al'ada sun zama masarautu na gargajiya a ƙasar Hausa. To babu abin da za mu faɗa game da wannan batu duka sama da mu ce Ubangiji Allah ya kaɗe fitina, kuma Ubangiji ya zaɓa abin da ya fi alkhairi a cikin wannan batu. Bayan wannan bayani na masarautun Kano, ga wata magana mai matuƙar muhimmanci da na so mu cike da ita, maganar Dr. Umar Garba Dokaji, wanda ya magana akan yanda aka rena malamai, cewa kowa na da dama ya zagi malami, cewa a cewa malam babu wanda yake da arhar zagi irin malami a wannan lokacin namu a cikin al'ummar mu, musamman arewacin Najeriya.
Misali na kusa, galibi malamai abin da suke kenan. Sannan babu wanda zaka zage shi ka more irin malami. Ya karantar da kai alkhairai 130, idan ya maka kuskure ɗaya da baka gamsu, wataƙila ma kai ne mai kuskure. Har a social media a lokacin da fastoci da kiristoci kurakuran malamansu, wannan kayan kun sani ma, kasa kasa har a coci, amma rufe kayansu suke saboda in an taɓa mutuncin pasto da reverend, an taɓa musuluncin cocin ne da masallacin da wannan ɗariƙar.
Amma kai yanzu malamin ɗariƙar ka, malamin ƙungiyar ka, malamin wajen ka, Allah Allah kake yana canza mota, an ce ai malaman kenan, malamai ai duniya ta koma hannunsu. To dama a hannun wa take? Ai Qur'ani dama ya faɗa tasu ce, in ba su samu ba bata zo ba ne. Haka Qur'ani ya faɗa. Duk wanda ya canja wannan, wallahi ya ce duniya ba ta masu karantarwa ba ne, wallahi yana canja sunnar Allah. Allah ce ya kul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Wa ya haramta ado da Ubangiji ya fitar wa bayinsa da kyawawan abubuwa na arziki? Allah sai ce ku saurara, qul hiya lil ladina amanu. Asalin ta ba an yi ta masu imani ne. Fil hayatid dunya, a duniya duk malami mai imani, mutum mai imani ta tsace a duniya za su more ta. Sai Allah ya ce khalisatan yawmal qiyama, ran kiyama kuma su same ta su tafi taka kyau. Amma ka zo kana faɗa da wannan. Kisa wani malami a Bauchi ya zo yana shan mai a gidan mai, ya da babbar motarsa, mai shan yana yin haka sai ya fara gulma, ka ga malaman nan yanzu, malamai da irin wannan mota. Sai ya ƙara sauke gilas malamin, sai haka ya ce Allah kuma ya kawo ku, ku ne masu sa mana mai ba. Eh mana, me yasa malaman ba mu saya musu ba, ba mu nema musu ba? Wannan yana daga cikin kafirce wa ni'ima, ƙwaya ɗaya nake faɗa, yana cikin kafirce wa ni'ima. Shugabanni da muke da su, kowaye aka kawo.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.